Shine mun dawo ta'aziyya daga makabarta, kowanne sai ya tura cikin gidan mamata. Me za ka kalla? Me za ka duba? Cikin group ɗin nan kila akwai wani mugu ciki, ya ga ta ina zai duro, ta ina zai fita, ta ina me zai. Wani kuma watching din matan zai, wace ce in ta gama idda zai zo, ta gama idda wa ta a yau. Dan adam ka ƙyale shi da buƙatar shi, ka ƙyale dan adam da buƙatar shi. Dama yana ƙoƙarin ya zai shiga ya ga matan, da haka ya samu dama an dawo makabarta, sai ya kutsa cikin gidan, sai ya ga kamar mutum 10, mutum shida, mutum biyar, ba dangin iya ba na ba. Da Allah, Ahlus sunna, ko da ku ahalin gidan ne, to in ta zo ku bar shiga, ku bari personally lokacin da kowa yana ku je ku musu ta'aziyya. Amma ba kawai a kutsa. Wannan ɗabi'a ce ba ta sunna ba, ɗabi'a bid'a ce. Ba dan me za ka shiga gidan mutane ta'aziyya? Ga ɗan uwan shi waje, ko ga ɗan shi waje, ko ga ƙanin shi waje, ko ga wan shi waje, ko ga mahaifin shi waje, ka tsaya kai mai ta'aziyya, ka tafi inda za ka. Zaman dirshewa kawai a kawo taliya ka ci, wannan kuma haramun ne. Ka tashi ka je. Abinda aka ce ai kwana 3 nan, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, shine kwana 3 nan na 'yan uwa na jini na mamaci, su aka ce su zauna personally, amma ba makoci ko wani ɗan kasuwa ko abokin kasuwanci ba ko wani harkoki. A'a, shi da ya zo ya ta'aziyya, ya kama hanya ta neman abinci shi. Kai ina makabarta ma, abin da aka zo a makarta ma kai mai ta'aziyya, kama hanya ka daga ka kama ka je neman abincinka kafin taka ta zo. Ka gani? In ko baka samu kai mai a makabarta ba, zo gida kana yi ka tashi. Waɗanda aka yarda shari'a ta yarda ya zauna shine wanda yake ɗan uwa. Don haka wannan ɗabi'a ya kamata a yi taka tsantsan da ita. Don Allah, in an dawo makabarta, a daina shiga gidan mamata ko gidan mamaci ana kutsa. Wannan bai dace ba, bai dace da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.